Okay, ladies and gentlemen, sunana MC Bosman. Jama'a, ina son dan mana wani gyara ne akan wannan scenario din da yake faruwa na kan Seaman Abbas da matan shi. Wannan da kuke gani shine hoton da mutane suke ta posting akan cewa shi yayi laifin, kuma ba shi yayi laifin ba. In kuka kalli wannan, general ne, mai brigadier general, sorry, ba shi ne yayi laifin ba. Wannan da kuke gani shine lieutenant colonel wanda aka ƙara mai rank kenan, shine mai laifin. So in ka lura za ka ga suna kama. So wanda ya yi laifin daban, wanda ake sa ma laifin daban. So ya kamata mu gyara, mu gane wannan shine wanda ya yi laifin, wannan kuma dan na ga har malamai da yawa sun yi posting, wasu sun yi posting akan wannan brigadier general din shine. Da Allah mu gane fuskan sosai, saboda ana daura ma mutum laifin da ba shi kuma hau wasu su dinga tsinuwa, suna sa hoton shi, suna tagging din shi. Dan Allah, duk wanda ya ga wannan hoton, ya bidiyon ne, ƙoƙari ya sharing saboda ya je wurin wanda da sauri, saboda bidiyon ne ya riga ta viral, kuma duk wanda ya tashi zai tsine ma wannan ne wanda ba shi ba ne mai laifin. Sai a ƙoƙari a duba a ga wannan, za ga dai suna kama. Wannan Bafulatani ne wanda ke serving a Maiduguri, har ya serving, ya aiki tare da Buratai. Sai da na yi making inquiries mai ƙarfi kafin ne wannan post din. So dan Allah da Annaba, mai ƙoƙari mai sharing. Wannan dai da muke gani shine mai laifin. Kuma ni kaina in kuka gani na ce Allah ya isa, Allah ya saka ma wannan bayo Allah, Allah ya saka ma wannan bayo Allah. Kuma ba ma goyon bayan wannan zalunci, kuma in Allah da sai Allah ya tozarta shi akan abin da yi. Da Allah mai ƙoƙari mai sharing wannan. Thank you so much.